Gwamnatin Saudiya ta yi maraba da wani bayani da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar tare da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Birtaniya da Amurka suka fitar, wanda ke nuna buƙatuwar ƙarin jajircewa wurin ganin an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Bayanin ya zo ne bayan wani taro na ministocin harkokin waje mai taken inganta makomar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen da suka halarci taron sun fito ƙarara sun jinjina ga masarautar Saudiya bisa rawar da take takawa na wanzar da zaman lafiya a yankin gaba ɗaya. Sannan suka buƙaci masarautar ta ci gaba da wannan aiki ta hanyar ba da haɗin kai ga sauran ƙasashen da matsalar ta addaba. Ministan lamuran gudanarwar cikin gida na ƙasar Yaman, Abdulraqib Fatah, ya yi Allah wadai da abin da Husawa 'yan tawaye suka yi na ƙwace manyan motoci guda 28 makare da kayayyakin taimakon agaji a mashigar yankin Eb bisa hanyar su ta zuwa yankunan da ke fama da yaƙi a ƙasar Yaman. Haka kuma ministan ya buƙaci wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da lamuran taimakon jin kai a ƙasar, wato Lisa Grande, da ta gaggauta sa baki cikin lamarin ta kuma yi duk abin da ya kamata wurin ganin cewa 'yan tawaye masu karɓar umarni daga ƙasar Iran sun saki waɗannan kayayyaki domin isar da su zuwa ga mabukatan da aka aiko kayan saboda su. Rundunar sojin Najeriya ta ce ba za ta yi wata wata ba wurin aiwatar da umarnin da shugaban ƙasa Buhari ya bayar na harbe duk wani wanda ya ƙoƙarin sata akwatin jefa ƙuri'a ko ya yi ƙoƙarin tada wata tarzoma da za ta kawo tsaiko a ranar zaɓen. Shugaban ya ba da umarnin ne a wurin wani taron gaggawa da jam'iyyar tasa ta APC ta kira don tattaunawa game da ɗage zaɓen da hukumar INEC ta yi a tsakar daren Juma'a, lokacin da 'yan ƙasar ke jira gari ya waye Asabar su fito domin kaɗa ƙuri'unsu. Sojojin cewa suka yi matuƙar umarni ya zo daga shugaban ƙasa, to ba su da wani zaɓi sai aiwatar da shi, tunda shine babban kwamandan askarawan ƙasar. Ɗan takarar shugabancin Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya koka ga abin da ya kira na yunƙurin gwamnatin tarayya na jinkirta zaɓe a jihohin Adamawa da Kaduna da Borno don shirya maguɗin zaɓe. Ɗan takarar na PDP cewa ya jinkirta zaɓen a waɗannan jihohin babu abin da zai kawo face tashin hankula da maguɗin zaɓe. Ya ce kuma yin hakan babu abin da yake nunawa sai irin yadda gwamnati ta ɗauki waɗannan zaɓuka a matsayin wani lamari na ko a mutu ko a rai. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APDA, wato Alhaji Muhammad Abacha, ya bayyana goyon bayansa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na ɗan takarar shugabancin ƙasa. Muhammad Abacha ya ce ya yanke wannan hukunci ne lura da irin rawar da shugaban ƙasar ya taka wurin haɓaka tattalin arziki, kawo tsaro da zaman lafiya musamman a arewa maso gabas, da kuma inganta harkar noma da samar da ayyukan yi. Abacha ya ƙara da cewa dama can su suna ta lalube ne don su samo mutum mai gaskiya da riƙon amana su sa shi a gaba a wajen neman takarar shugabancin ƙasar. To kuma sai gashi cewa Muhammadu Buhari ya haɗa dukkan irin waɗannan siffofi. Dama dai a kwanakin baya uwar jam'iyyar ta APDA ta sanar da cewa shugaba Buhari ne ɗan takararta a matakin shugabancin ƙasar. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya, wato Atiku Abubakar, ya ce wajibi ne sojin ƙasar su san aikinsu shine kare iyakokin ƙasar nan, ba yin shishigi a lamuran zaɓe ba. Atiku Abubakar ya yi wannan furuci ne a wurin wani taron da jam'iyyar PDP ɗin ta kira bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ya ba da umarni ga hukumomin tsaro cewa kada su tausaya ma duk wani wanda zai kawo hargitsi a wurin zaɓe. Ya kuma ce masu ƙoƙarin kawo hargitsi a wurin zaɓen za su iya rasa rayukansu. Atiku ya ƙara da cewa yana fatan shugaba Buhari zai janye wannan umarni nasa domin muhimmancin zaɓe bai kai a rasa rayuwar mutum ko da ɗaya ba.